Cece kuce ya balle a yayin da wata mata wacce ta fi shekara 10 ba a cikin hayyacinta ba a asibiti, wato coma, ta haihu. Shin a cikin ma'aikatan asibitin ne wani ya bi dare ya aika aika? Shin a cikin 'yan wata ne masu kawo mata ziyara, ko kuma shin wani ne ya balla ƙofa asibitin ya shigo wannan aika aika? Ku biyo ni ku sha labari. Wannan mata kamar kuke gani mara lafiya ce, accident ne ko mene ba su asalin rashin lafiyar ta ba, amma dai aka kawo ta asibiti ba ta cikin hayyacinta. Ta ma fi shekara 10 ba ta san hayyacin da take ciki ba. Kwatsam ba a san hawa ba a san sauka ba sai aka ga ciki ya fara bayyana a jikinta. Ma'aikatan asibitin sai suka ɓoye cikin ga 'yan uwan yarinyar. Su da ma al'adar tuwa ba wani zuwa ake a zaman jinyar mara lafiya ba. Ba lallai a kula ba, kuma rashin lafiyar ta tafi shekara 10. Kuma ƙarya ne a ce asibitin ba sani ba, domin sai da ta haihu da bayan kwana 5 suna ƙoƙarin yadda su rufe labarin. Kwatsam sai aka samu blogger suka fitar da labarin. Labarin yana fita, shi da shugaban wannan asibitin CEO din ya maza maza ya resigning. Nan fa mutane suka fara tunanin ko shi ya aika aikan. Kamar ta gani kai tsaye daga CNN, sunan asibitin Hacienda Healthcare. Nan fa 'yan sanda suka ce sai sun auna, sai sun gwada DNA din kowane ma'aikaci namiji a cikin wannan asibiti. Ga amfanin technology, in dai har ɗanka ne nan DNA ɗin ku zai zo ɗaya da shi, in dai bai zo ɗaya ba ku ba ɗanka ba ne. Aka je aka kamo CEO, aka zo aka gwada na kowa da kowa. A ƙarshe dan yanke muku dogon labari ya koma gajere, ana zaton CEO ne aika aika bacin ya yi resigning, ashe wani nurse ne mai night duty. Wata aboki aikin su ce ba shakka daman shi yasa kullum yake cewa a tura shi wajen masu coma. Kuma an ce kula da masu coma ya fi wahala domin ba sa iya komai, fitsari, kashi, kai zaka je kula da su. Nurses din ma an ce guda suke daga section din. A ƙarshe dai an kama shi da laifin fyaɗe don ba da izinin ta mata ba, kuma family ɗinta sun buƙaci ba su diyyar dala 15,000. Shin kuna ganin na cewa hukuncin da aka yanke masa yayi kaɗan ko kuma yayi yawa? Allah sa mu dace.